أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن، من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها، فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي، إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك، خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
بارك الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. A jiya, ko in ce sati biyu da ya gabata, afwan, mun tsaya ƙarshen aya ta 49 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qamar. Yau za mu tashi aya ta 49, faɗin Allah Ta'ala: "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar." Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala ce: "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Inna, lalle mu, inji Allah Ta'ala, kulla shay'in, kowane abu da ka gani ko ka sani, khalaqnahu bi qadar, mun halicce shi ne da kaddarawar mu, inji Allah. Wa ma amruna, al'amarin mu bai kasance ba, illa wahidatun, face kalma ɗaya. Idan muka buƙaci wani abu ya kasance, za mu faɗi kalma ɗaya ne sai abun ya kasance, kalamhin bil basar, kamar kiftawar ido, inji Allah. Faɗin Allah Ta'ala: "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Lalle mu muka halicci komi da kaddarawar Allah. Imani da kaddara yana daga cikin rukunai na imani. Yarda da cewa Allah shi ke kaddara komi yana daga cikin abin da zai sa ɗan adam ya samu hutun zuciya, sannan kuma rayuwar shi da wuya ta samu matsala, shine ɗan adam ya yi imani da kaddara. Yarda da cewa Allah shi ke kaddara komi, in ka samu Allah ne, in ma baka samu ba Allah ne. Idan ɗan adam ya yarda da wannan, cewa idan ka nemi abu baka samu ba, Allah ne bai kaddari ka samu ba, kuma ka sani cewa hakan shine daidai a wurin Allah. Domin Allah ya fi son bayi, ya fi tausayin su sama da iyayen da suka haife su. Duk abin da kaga ka nema a wurin mahaifa suna da basu baka ba, sun san cewa ba bai dace a baka bane. To idan iyaye kenan, baba ka nemi abu a wurin shi ko mahaifiya bai baka ba, ka san ba rowa bace. Allah Ta'ala yana hushi da wanda ma baya roƙon shi, to ina wanda ya roƙa bai bashi ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La yu'minu ahadukum hatta yu'mina bi arba." Ɗaya daga cikin ku ba zai imani ba har sai ya yi imani da abubuwa guda huɗu. Idan ana neman mumuni, cikakken mumuni, mutum bai zai zama zai samu wannan siffar ba sai ya yi imani da abubuwan nan guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "An yu'mina bi annahu la ilaha illallah wa anni rasulullah ba'athani bil haqq." Abu na farko, yayi imani babu abun bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Ya shaida babu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma Allah ya aiko shi da gaskiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa yu'mina bil ba'si ba'da al maut." Yayi imani da tasowa bayan mutuwa. Ka yarda da cewa idan an mutu za a taso, kuma za a yi hisabi, 'yan wuta su je wuta, 'yan aljanna su je aljanna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na huɗu: "Wa yu'mina bil qadari khairihi wa sharri." Bawa yi imani da kaddara ta mai daɗinta da marar daɗi. Domin sharri da alheri da ake magana, ana magana ne akan a matsayinka, a wurinka shine kaddara take zamantowa sharri ko kuma alheri, amma a wurin Allah duk abin da Allah ya kaddara alheri. Sai dai abin da bai ma daɗi ba sai ka ce sharri ne, abin da kuma ya ma daɗi sai ka ce alheri ne. To da mai daɗin da marar daɗin gabaki ɗaya ka yarda daga wurin wane ne? Daga wurin Allah. Sannan wannan yana sanyawa ɗan adam ya samu hutu na zuci. Ba za ka damu ba don ka rasa wani abu, sannan ba za ka ji haushi don wani ya samu wani abu ba, domin wanda ya bashi shine Allah, yana iya baka.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi ingantacce ya kira ɗaya daga cikin sahabbai, malamai daga cikin sahabbai kenan, amma matashi a shekaru, shine Abdullahi dan Abbas. Yace ya gulam inni uallimuka kalimat. Ya kai yaro, zan sanar da kai wasu 'yan kalmomi, riƙe su za su ma amfani. Ihfazillah yahfazka. Kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Bi ma'ana ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya baka kariya da tsaro duniya da kiyama. Ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidhu tijahak. A wata riwaya, ihfazillah tajidhu amamak. Kiyaye dokokin Allah sai ka samu Allah yana fuskantar ka duk lokacin da buƙatar ka ta taso. Iza sa'alta fas'alillah. In ka tashi roƙo, roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. In ka tashi neman taimako, nemi taimako Allah. A wata riwayar, wa iza sta'asta fasta'iz billah. In ka tashi neman tsari, nemi tsarin Allah. Duk wanda Allah ya tsare shi ba abin da zai same shi. Sai ce mai wa'alam, ka sani, annal ummata, al'umma gabaki ɗayanta, farko da ƙarshe, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Duk yawan al'umman nan da za su haɗu akan cewa muna so mu ga wani ya samu abu kaza, mu yi ma wani abu kaza, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ba su isa su amfane ka da komai sai da abin da Allah ya kaddara cewa zai ka samu. Wa in ijtama'u, da za su taru, ala an yadurruka bi shay, akan suna so su cutar da kai, wani mun sai mun ga bayan shi, sai mun yi maganin shi, sai mun yi kaza, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba abin da za su iya ma sai abin da Allah ya riga ya kaddara zai same ka. Wannan magana haka take ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalumman da aka rubuta wannan magana an doki, sannan takardun da aka yi wannan rubutu sun riga sun bushe. Alƙalamin an doki, barantana a ƙara ko a rage, sannan kuma takardun sun bushe, barantana wani ya iya gogewa. Yan uwa masu daraja, abin da wanda yake nunawa shine cewa ɗan adam ya yi imani da kaddara, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya ma Abu Huraira ko in ce sahabbai, ya ce da su man ya'khuzu anni hadhihi kalimat, wa zai amshi wa'annan kalmomi daga wurina, fa ya'malu bihinna, ya aiki da su shi a karan kanshi, aw yu'allimu man ya'malu bihinna, ko ya sanar da wanda zai aiki da su in shi bai samu ikon yi ba. Abu Huraira ya ce fa qultu ana, sai nace ni. Wannan abin da zai nuna ma imanin sahabbai, ba su san menene ba, amma tunda Annabi ya ce, Abu Huraira ya ce na ɗauka. Fa qultu ana ya Rasulullah, gani. Yace fa akhadha bi yadi, sai Annabi ya kama hannuna, fa adda khamsan, sai da lissafa abubuwa guda biyu. Na farko Annabi ya ce ittaqil maharima takun abadan nas. Ka nisanci abin da Allah baya so sai ka zama bawan da yafi kowa bauta a wurin Allah. Mutumin da farilla kaɗai yake amma zunuban shi kaɗan ne, Allah ya fi son shi saboda bawan da yake farilla da nafila amma ga zunubi mai yawa. Ittaqil maharima takun abadan nas. Mahallu shahid a wurin inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar shine sai Annabi ya ce warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka sai ka zama bawan da yafi kowa wadata. Abin da Allah ya baka shine naka. Abin da wani ya samu ba naka ba ne. Inda naka ne to da kai za a yi. Tun da kaga naka wani bai samu ba, haka kai ma ba za ka samu na wani ba. Yarda da wannan sai ka huta. Abin da shari'a ba ta yarda ba ka ya zauna ba ka nema, amma ka tashi ka nema da gaske tukuru. Duk abin da hanyoyin da shari'a ta ce a bi a nema, ka bi ka nema, in dai alheri ne kuma halal ne, nema shi. To idan ba a samu ba fa, sai Annabi ya faɗa a wani hadisi ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. Ihris, kai kwaɗayi, ka jajirce da gaske ka nema. Menene? Ihris ala ma yanfa'uka, duk abin da zai amfane ka dinan wa duniya, ko a addinin ko a duniyarka. Muddin abin halal ne, to ya zama to kana da hirs, kana da kwaɗayi, kana da ƙoƙari wurin neman shi. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, domin ƙoƙarin ka bai isa ya sa ka samu ba. Akwai wanda ya fi ka ƙoƙari ka fi shi samu, akwai wanda ka fi shi ƙoƙari ya fi ka samu. Ista'in billah, ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, kada ka gajiya. Ka nema, ka nema, ka ci kai ni wannan ba rabon mu ba ne. A'a, tunda halal ne ci gaba da nema. Ba mamaki Allah ya kaddare sai a wata kaza, rana kaza ga watan kaza za ka samu. Kai ka nema wata 3 baya, idan ka daina shi kenan, amma in ka ci gaba da nema sai Allah ta'ala ya baka. Allah ta'ala ta yi was'alullaha min fadlihi, ku nema a wurin falala Allah. Ku nemi duk wata falala a wurin wa? A wurin Allah. Wasta'in billah wala ta'jaz. Sai Annabi ya ce fa in asabaka shay, mahallu shahid kenan, idan wani abu ya same ka wanda ba shi kake so ba, Ka nema baka samu ba, abinda ka je nema ba shi ba ne, abinda ka kawo ba shi yake tashi ba a kasuwa, ka sayo ba irin shi ake nema ba, an zo babu shi a wurinka. Fa ina asabaka shay fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza, walakin qul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. In ka nemi wani abu, ka nufaci wani abu, kai da gaske, kishiyar abin da kake so sai ya faru, kada ka ce da na yi kaza da kaza ne, ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Allah abin da ya kaddara kuma abin da ya ga dama shi yake faruwa. Abin da Allah ya kaddara shi ne. Nawa mutum yake sayan wani abu, a jima a shago abun bai tashi ba, ya maida shi magazin saboda ya cika mai wuri. Ana samu ko ba samu? Wata sai ka ji ana nema a garin gabaki ɗaya babu, sai ka kira yara ka ce ku buɗe wuri kaza akwai shi. A lokacin kai da ya zame ma kaya, yanzu an zo ana neman shi, ana tambaya nawa ne, ya ce ko nawa ne muna so. Haka ne ko ba haka ba ne? A lokacin da ka sayi shi, Allah ne bai kaddari za a saida a yanzu ba, lokacin da ya ai an zo har gida an same ka. Ka yarda da abin da Allah ta'ala ya kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce mu ne muka kaddari komi, duk abin da ka gani kaddara ce ta Ubangiji. Wane samu da yawa, wane samu kaɗan, wane ma baya da, wane dogo, wane gajere, wane mai mulki, wane talaka, wane kaza, wane, wannan tsari ne na Allah. Haka Allah ta'ala ya tsara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Imani da kaddara yana sa dan adam ya samu hutun zuci. In ka samu hutun zuci, abinda ka samu ka yarda Allah ne baka, to sai kai wa Allah godiya. In kai wa Allah godiya kuma sai Allah ya ƙara ma. Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ne ya shela cewa lalle in za ku yi godiya sai na ƙara muku. Kuskuren da muke samu, ƴan uwa masu daraja, shine galiban ɗan adam wurin samu na duniya na sama da shi yake dubawa, baya duba na ƙasa da shi, barantana ma warin shi. To wannan kuma me matsalar shi? Wannan ba yana nufin karka nema ba ka kamo suwa ne. Abin da ya kamata shine ka nema, ka nema, rana ɗayan ka tsaya ka duba. Akwai mai cewa sai mun fito za mu samu, to ka gode wa Allah tunda kana fitowa za ka samu. Akwai wanda in ya fito ma ba zai samu ba, shi ma wanda in ya fito in yau akwai gobe babu, shi ma ya gode wa Allah. Akwai wanda a gida yake baya da lafiya, fitowar ma baya iya yi. Duk halin da kake kafi wani ya fi ka. In samu ne akwai na sama da kai, sannan kuma kai ma kana sama da wasu. In rishi ne ko a ce baka da komi, akwai wanda baya da komi ko baya da lafiya. Kai komi ne baka da, amma kana da lafiya. Shi yasa sai ka ji ana cewa wai wane na ganka garin ko jikin, haka ne? Sai ka ji mutum yana cewa a garin ne, to akwai wanda da garin da jikin jijji yake, duka biyu ne da haɗe mai, kai ba garin ba ne. To akwai wanda da garin da jikin duka baki ɗaya. Haka rayuwa take. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce mu kin nan komi mun halice shi ne da kaddarawar mu. Allah ta'ala ya kaddari komi ya komi da kake sani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, sai Allah ta'ala ya shafi bayan Annabi Adam, sai zuriyar shi gabaki da ta bayyana. Kowa jikan jikan ka da zai zo nan gaba ko har shi sai da bayyana. Annabi Adam ya ga kowa cikin zuriyar shi, sai Allah ta'ala ya yayyafa musu wani haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda hasken nan ya taba shi sai ya shiru kuma sai ya shiga aljanna. Duk wanda hasken bai taba shi ba zai shiru bai zai shiga aljanna ba. Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. Daga cikin mutanen da wannan hasken ya taba su, Annabi Adam da ya duba sai ga wani mutum ya ga hasken shi ya burge shi, sai ce ya Allah, wancan wane ne? Sai Allah ta'ala ya ce wannan wani jikan ka ne zai zo a lokaci kaza. Sai Annabi Adam ya tambaye ya ce ya Allah, shekara nawa ka kaddara mishi zai yi a duniya? Sai Allah ta'ala ya ce shekara 60 na bashi. Sai Annabi Adam ya sake tambaya ya ce ya Allah, ni kuma shekara nawa ka kaddara mini? Sai Allah ta'ala ya ce shekara 1000 na rubuta maka. Sai Annabi Adam ya ce ya Allah, ɗauki shekara 40 cikin nawa a ƙara mishi. Ya samu nawa kenan? Shi yana da 60, an ƙara mai 40 na kakan shi, ya samu nawa? Ya samu 100. Shine wa? Shine Annabi Dawud alaihi salam. Allah ta'ala ya ce wannan bawa na ne, ɗaya daga cikin jikokinka, zan ba shi annabtaka, zan ba shi manzanci, zan ba shi ilimi, zan ba shi iya ƙere-ƙere, zan ba shi littafi mai suna Zabura, zan ba shi ɗan da zai samu mulkin da ba wanda zai samu mulki bayan shi. Ɗan Annabi Dawud ba shine wa? Shine Annabi Suleiman. Yace rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Tafiya ta tafiya, kowa ya koma inda yake. Yau da gobe tafiya tana tafiya, Annabi Adam aka zo aka ce mala'iku su yi sujada, suka yi, Iblis ya ƙi yin sujada, aka sashi aljanna. Tafiya ta tafiya, Iblis ya mishi wannan, aka fito da shi. Har ya zo tafiya ana lissafi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, shekaru masu albarka irin na da.
Sai da Allah ta'ala ya kaddari shekara 960 suka yi, sai Allah ya aiko mala'ikan mutuwa, sai zo wurin Annabi Adam. Yana zuwa ya gaishe da shi. Annabi Adam ya ce, me ya zo da kai? Ya ce, na zo ne in ka ba da izini a ɗauki rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi daga cikin annabawa face lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo izinin su yake tambaya. Haka Allah ya ba su wannan matsayi. Amma da ni da kai farar hula shine wani ma yana zamne sai an kare an ta cewa ne an tada iƙama, ashe sai dai ku yi sallah, shi yana kwanci bai sani ba. An kare. Amma su annabawa tun daga Annabi Adam alayhi salam har ya zuwa shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi da za a amshi ran shi sai an nemi izinin shi. Kuma ba wani annabi da ya ce a ƙara mashi kwana ɗaya, saboda ni duk abin da zai samu a duniya ƙarewa yake, da wurin Allah baya ƙarewa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi. Annabi Adam alayhi salam ya ce ai yanzu shekara ta 960 ne, kuma Allah ya ce shekara 1000 zan yi. Ya ce to shikenan. Ya koma, Allah ta'ala ya ce me ya faru tsakaninku? Allah ta'ala ya sani saboda cikin mulki. Ya tambaye shi, ya ce ya tambaye shi sai ran shekara 40. Sai Allah ta'ala ya ce koma ka tambaye shi, yana tune da kyautar da yi wa ɗaya daga cikin jikokin shi da za su zo baya, shine Annabi Dawud, ya ce a ɗauki shekara 40 a bashi. Ana zuwa aka gaya wa Annabi Adam, ya ce tabbata an yi haka. Sai Annabi ya ce fa nasiya Adam fa nasiyat zuriyatu, wa jahada Adam fa jahadat zuriyatu. Farkon wanda ya musu shine Annabi Adam, zuriyar shi ma ta yi. Farkon wanda ya mantuwa shine Annabi Adam, zuriyar shi ta yi. Annabi Adam ba ya yi musu ba ne da gangan, a mantuwa ce ta sa ya musu wannan abu. Mahallin shahid, duk yanda kake tunani Allah ya riga ya kaddari komai. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Allah ya ce al'amarin bai kasance ba face kalma ɗaya wadda take daidai da kiftawar ido. Kamar yadda Allah ya ce inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan ita ce wahidatun kalamhin bil basar. Duk abin da Allah ya ga dama zai ce mai ya kasance, sai Allah ta'ala sai abin ya kasance. Ko ma menene, duk yadda kake ganin yawan shi, duk yadda kake ganin wahalar shi, duk yadda kake ganin girman shi, a wurin Allah abu ne mai sauƙi. Daga Allah ya ce wa abin ya kasance sai kasance. Kiyama da kake gani, Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Tsawon kiyama daga farkon ta har ya zuwa ƙarshen a ƙare shari'a gaba ɗaya tsawon shekara 1000 ne. Amma masu imani su kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce tsayuwar da za su yi kwata-kwata daga fitowar rana zuwa lokacin barci an ƙare musu hisabi sun shiga. Barci rana ne kayan shi ko? To daga fitowar rana zuwa wannan a lokacin an gama hisabi sun riga sun tafi, za su ji tsayuwar kiyama ga baki ɗayanta. Annabi ya ce kamar tsakanin azahar zuwa la'asar. Wannan masu imani kenan. Amma a wurin Allah wane ya yi gardama, a sa hannun shi ya magana, a kawo shaidu, a yi kaza, a yi kaza, duk wannan gabaki ɗaya Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin kiyama gabaki ɗaya 'yan aljanna su je aljanna, a ce wasu su ware, wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, ku ware, sai mashaya giya su koma gefe, a ce ya ce a ware, mazinata su koma gefe, a sake cewa a ware, masu laifi kaza su, yan aljanna su ma a ce su ware, masu ayawan azumi su ware gehe, masu kaza su ware gehe, masu kaza su ware gehe, kowa ga ƙofar da zai shiga. Duk wannan abun a wurin Allah kalamhil basari aw huwa aqrab, ai bal huwa aqrab, bai ma kai kiftawar ido ba a wurin Allah. Shi ne Allah ta'ala ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Shi yasa kaka yi tsammanin akwai wani abu da ya gagare Allah. Kaka taɓa tsammanin wani abu da zai gagare Allah. Duk yadda kake ga abun nan zai yi baya yiwa, zai yi baya yiwa, a wurinka ne kake magana zai yi baya yiwa, a wurin Allah ba ne mai sauƙi. Ko ma menene daga hannu ka roki Allah. Kuma in ka tashi roƙon abu a wurin Allah kaka roki kaɗan, kaka roki kaɗan ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ba ita bace ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza sa'ala ahadukumul janna, iza sa'ala Allah laha ahadukum aljanna, sai ce falyasaluhu alfirdaus. Ɗaya daga cikin ku in bayi suka tashi roƙon Allah to su roƙe shi firdaus. A wata riwayar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin ku in ya tashi roƙo falyuksir, ya yawaita roƙon abin da yake nema, bi ma'ana ya nema da yawa, fa innahu yas'alu rabbahu, ubangijin shi yake roƙo, wa inna Allah la mustakriya lahu, ba mai tilasta Allah. In ka tashi roƙo ka riƙi da yawa, amma da yawa kuma ka ce mai albarka. Wannan shine ka'ida.
Ana samun wani lokaci sai mutum ya shiga matsala, wani abu yake nema an jima sai ce kowane iri, kuskure ne. Wannan kuma ya fi faruwa ga mutumin da ya yi aure ya ɗauki tsawon shekaru bai samu aihuwa ba. Kaji mutum yana cewa Allah ba ni ɗa kowane iri ne. Shi kuma ɗa jari ne na shiga aljanna, kuma yana iya zama jari na shiga wuta. A cikin Suratul Kahfi Allah ta'ala ya gaya mana: wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan, sai ce wa aqrab ruhuma. Ɗa yana iya zamantowa sanadiyar tsiran mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu min kasbi abihi. Ɗa yana daga cikin aikin mahaifin shi. In ka aiki da ka mai tarbiyya ta gari, duk aikin alherin da zai ya ce Allah ba ma babana ko bai faɗa ba, tunda kai ka haife shi ka mai tarbiyya, ladan kana raye ko ka shiga kabari sai ladan ya iske ka. In yayi azumin Litinin ya samu lada 100, kai ma ka samu lada 100. Idan ya azumin Alhamis, yanda zai samu ladan kai ma haka zaka samu. Idan yayi sadaka, yanda Allah zai bashi wannan ladan, ba rabawa za a yi ba. Ladan sadaka 100 ne a ce kai 50 shi 50, a'a, wannan a lissafi ne na ɗan adam. Allah kuma shine akramul akramina, ya fi kowa karamci. Shine Allah ta'ala ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Sai Allah ya ce wa laqad ahlakna ashya'akum.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Allah ta'ala ya ce wa laqad ahlakna ashya'akum. Allah yana magana da kafiran Makka waɗanda suka kafircewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ma waɗanda za su biyo bayan su. Allah ya ce duk wanda yake wa Allah tsageranci kai tsammanin ya ci. Allah ya ce wa laqad ahlakna ashiya'akum ay amsalakum wa ashbahakum. Tabbat mun halakar da ire-iren ku. Allah ya ce fa hal min muddakir, ko akwai mai wa'azantuwa daga cikin ku ya bar laifin da yake yi? In laifi ne na ƙaryata manzanni, akwai waɗanda suka yi basu sha ba. Idan laifi ne na aikata alfasha, akwai mutane Annabi Lut, su ma basu sha ba. Idan laifi ne na mutum ya tsageranci ya nuna shi ya isa saboda wani abu da Allah ya bashi, Adawa suna nan, kiya suka yi mana ashaddu minna quwwa, su ma suna nan. Allah ta'ala da ya zana wa'annan gabaki ɗaya sai ce fa kullan akhazna bi zambi. Kowane daga cikin su Allah ya ce mun kama shi da laifin shi. Bi ma'ana ba wani mutane, ba wata al'umma da Allah ya halakar da ita kawai haka nan dan Allah yana so ya halakar da mutane, Allah baya haka. Sai ce fa kullan akhazna bi zambi wa minhum man arsalna alaihi hasiba. Daga cikin su akwai wanda muka aika mishi iska mai tsanani. Wa minhum man akhazathu sayha, akwai wanda tsawa ce ta zo ta gama da shi. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, akwai wanda muka sa ƙasa ta tsage ta hada da shi. Allah ya ce wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda ruwa muka sa ya nutse da shi. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Gabaki ɗayan su ba wanda Allah ya zalunce shi ko ɗaya. Kai duk wani wanda kaji an ce Allah ya halakar da shi, sai da Allah ya aiko mai manzo wanda yana jin me yake faɗa, kuma ba wani annabi da Allah ya taɓa aikowa face sai da Allah ya bashi wata mu'jiza, abin da ya gagari mutanen gari. Kowane manzo, kowane annabi akwai ayar da Allah ta'ala ya bashi mu'jiza, amma mutane suka kare ta. To shine Allah ta'ala ya gaya wa ai Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Salih da mutanen Annabi duka baki ɗaya suna cikin Jaziratul Arab, yankin Larabawa a yanzu. Qurayshawa ba gidaje wanda ba sani ba. Qurayshawa sun san gidajen Adawa, Qurayshawa sun san inda aka halaka da Samudawa, Qurayshawa sun san mutanen Annabi Shu'aib. Shine Allah ta'ala ya ce a gaya musu laqad ahlakna ashiya'akum fa hal min mudakkir. Tabbat mun halakar da ire-iren ku, shin akwai wanda zai wa'azantu? Bi ma'ana wane ne zai kauce wa irin laifinsu dan kar abin da ya same su ya same shi? Sai Allah ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Duk abin da bayi suka aikata yana na rubuce fi zubur, a cikin littattafai. Wani irin littattafai ake nufi? Littattafan mala'iku da suke tare da mutane. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kowane mala'ika guda biyu ne yake tare da kowane ɗan adam. Ɗaya yana rubuta lada, ɗaya yana rubuta zunubi. Amma da Allah dubi tausayi irin na Allah, idan mutum ya aikata lada kai tsaye za a rubuta idan ya alheri, amma zunubi sai shi. Hikima ta Ubangiji, mala'ikun su biyu ne, wannan mala'ika ne, wannan mala'ika ne, wannan ga aikin shi, wannan ga aikin shi, wannan rubuta lada, wannan rubuta zunubi. Amma sai Allah saboda tausayin shi ya sa mai rubuta zunubi shine shugaba akan mai rubuta lada, shine shugaba akan mai rubuta zunubi.
Idan mutum ya aikata laifi, sai shi mai kula da rubuta lada sai ce ma wancan, jinkirta mushi, kakka rubuta, in an samu sa'a 6 bai tuba ba tukun sai ka rubuta. Haka Allah ta'ala yake wa bayi. Domin Allah ta'ala ya nuna ma ma yaf'alu Allahu bi azabikum, me Allah zai da azabtar da ku, in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Sannan kai wani laifin baka tuba ba, amma tafiya ta tafiya, Allah ta'ala ya sa ladan ayyukanka da suke a rubuta masu kuma a kankare ma zunubai. Allah ta'ala ya ce aqimi salata tarafayin nahar wa zulafan min al-layl, sai ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Saboda mi? Zalika dhikra lizakiri. Ladan da zaka samu yana kankare ƙananan zunubai. To shine Allah ta'ala ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da mutane za su aikata yana nan a rubuce a cikin littattafai. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dukkanin wani aiki babba ne ko ƙarami, mustatar, yana nan a rubuce a cikin lauhil mahfuz. Idan bayi suka aikata ayyuka na gari, yadda mala'iku suke riƙe da wannan yin, haka kuma yake rubutacce a wurin Allah, yana can a aje. Lokacin da ɗan adam ya rasu, Allah ta'ala sai sa a naɗe wannan littafin, sai a ɗaura mai shi. Ku gama wanka, ku yi komi da komi, amma ba za ku gan shi ba. Ana zuwa kiyama za a buɗe a ce ikra kitabaka. Allah ya ce wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Sai ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Buɗe littafin ka ka karanta, kai yau ka isa kai wa kanka hisabi. Yawan lada shine shiga aljanna, yawan zunubi shine kana karantawa kai da kanka zaka lissafi. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda zai shiga wuta face har a zuciya san cewa wuta ya kamata ya shiga, saboda da kanshi ya auna, ba mala'ika ba ne zai ma awo, da kanka zaka auna adadin ladanka da adadin zunubinka. Kuma ɗan adam yawma izin ya tazakkaru insanu ma sa'a, baya cewa wannan azumi yaushe na yi shi, yana tuni da ranar. Baya tuna wannan zunubi ya ce yaushe na yi shi, yana tuni da wannan ranar. Shi yasa ma wanda ya samu littafin bai ji daɗin littafin ba, an ba shi littafin a hannun hagu, sai ka ne a ce mali hazal kitab, wani irin littafi ne wannan, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Da ƙaramin lada da babban lada, da ƙaramin zunubi da babban zunubi, wani irin littafi ne gabaki ɗaya sai ya ƙididdige. Mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun samu abin da suka aikata a halarce, a rubuce. Ba wani wanda zai maka wannan. Amma duk da haka wallahi wani sai ya yi ƙoƙarin izgili ya ce wannan ya Allah, wannan abu ni ina da ja. Amma fa a zuciyar shi ya bai da ja, amma a tunanin shi in yayi daru zai sha, bai san ba duniya ba ce. Allah ta'ala zai ce wannan fa, ya ce ya Allah, wannan ina da ja, wannan zunuban ba ko ba wani lada da zai nuna ya ce bai mishi ba. Ladan ya yarda, amma zunuban ne zai ce bai yarda da su ba. Wannan ni ban sayo shi ne ba, wannan ma haka, wannan ma a ta aina nai. Mala'iku ya ce ƙwarai waɗanda suka rubuta ni bai yarda ba. Na adam kenan. Kuna mamaki abin da yana ganin wuta ne. Allah ya ce wa burizatil jahimu liman yara. An zo da wutar jahim ga duk wanda yake gani, yana ganin ta. Ga wutar nan an zo da ita. To na adam zai ƙoƙarin ya wannan, sai Allah ta'ala ya ce to tunda haka ne, wa kake nema, wa ka yarda da shi? Zai ce Allah ban yarda da kowa ba sai kai. Baka yarda da kowa ba sai kanka? Yace ban yarda da kowa ba sai kai. Sai Allah ta'ala ya ce to kai da kanka zaka ba da shaida. Allah ya ce al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce a yau za mu rufe bakin su, wa tukallimuna aydihim, hannayensu za su yi magana, su za su ce wa Allah tabbat da mu yaje. Akwai wani aikin lada ko sako da mutum zai a ce ya bar hannun shi a gida? Ai babu shi. Hannaye za su yi magana, wa tashhadu arjuluhum, qawahuwansu su za su ba da shaida. Eh, laifi kaza kin da hannu ya gai tabbat da mu aka je wurin. Ana gamawa sai a saki baki, fata ta yi magana. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Yan wuta sai su rinka gaya wa jikinsu ce dan me yasa kuke ba da shaida akan mu? Mu fa kare ku ne muke. In aka shiga wutar da kuma kuna za ku kai ma hannu za ka ƙone, kai ma kawai haka. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kull shay.
Allah da ya sa komi ya yi magana shine ya ba mu izini, ya ba mu ikon mu yi magana. A duniya ai hannunka baya magana, kafa ba ta magana, amma za a je kiyama wallahi hatta da ƙasa sai ta yi magana. Yawma izin tuhaddisu akhbara, saboda ni bi anna rabbaka awhalaha. Kaga sallar nan da kake, kai kiyamul layli a gidanka, kai aikin alheri kaza, kai kaza, wallahi bayan mala'iku sun ba da shaida, ƙasar ma sai ta ba da shaida. Allah ya ce wa naktu ma qaddamu wa athara. Athar sawun inda ka tsaya kai aiki ko da'a ko zunubi, shi ma zai ba da shaida kanka. In baka son zunuban da kai su ba da wurin ya ba da shaida, to ka tuba kafin mala'ika ya zo ma. At-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba. Wanda ya tuba daga laifi kamar ma wanda bai taɓa yin laifi ba ne a wurin Allah. To shine Allah ta'ala ya ce wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Kuma kakai tsammani wai babba da waye na sarari ne. Allah ya ga mana Lukman da ya zo yana ma dan shi wasiya bai ce ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi, sai ta mi ya'ti biha Allah. Saboda mi? Inna Allah latifun khabir. Aiki na lada ko aiki sabo da mutum zai, ko a cikin dutse ne ya shiga yi, ko a sararin samaniya, ko a cikin wani rami a ƙasa, ya ati biha Allah, sai Allah ya zo da wannan abu a gobe kiyama. Inna Allah latifun khabir. Allah cikakken masani ne wanda ba abin da yake boyewa akan shi, kuma shi zai ba wa ɗan adam labarin abin da ya aikata. To shine Allah yake wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Shi yasa kada ka rena lada ko ya yake, kuma kada ka rena ƙaramin zunubi. Wallahi akwai abin da mutane suna ganin ƙarami ne, Allah ya gaya mana a harshen ma'aiki cewa ya kai wani wuta. Akwai kuma abin da ƙaramin lada ne, mutum ma zai yi shi ya manta, annabi ya gaya mana cewa yana kai iya kai mutum aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a cikin al'ummomin da suka gabace mu akwai wani mutum da ya zo ya isko wani icce mai kaya ya tare hanya, kowa ya zo zai wuce sai iccen na ya sarce shi, sai iccen na ya taɓa shi. Ya ce zan ɗauki matakin da zan kare musulmi daga cutarwa wannan ice mai kaya. Ya koma gidan shi ya ɗauko gatari, ya zo ya sare wannan icen, sai ya janye shi, duk wanda ya zo zai samu hanya lafiyayya ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanadiyar haka Allah ya yafe mai zunuban shi ya sa shi aljanna. Dan Allah sare reshen ice yana ɗaukan awa ɗaya? Ba zai ɗauki awa ɗaya ba, amma alheri da amfanin da ya shi Allah ta'ala ya duba. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana cewa daga cikin banu Isra'ila an samu wata mata mai zaman kanta, ko mu gai sunanta na yanka, karuwa. Ina ba zan fahimta. Fasikanci ya aikinta. Ta zo tana jin kishirwa, sai ta ga wata ƙaramar rijiya, sai ta shiga ta sha ruwa ta huto, sai ta isko kare yana cin laka saboda kishirwa, sai ta tausaya wannan karen. Sai ta shiga da takalminta, kamar musuliya za mu cewa, sai ta ciko da ruwa, ta zo ta zuba mishi, ta sake sa ta zuba mishi, karen nan ya sha ya ƙoshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanadiyar tausayin kare da ta ji Allah ya tausaya mata. Kaga dan Allah shayi da kare zai ɗauki minti nawa? Dan lokaci kaɗan ne. A da a gidaje akwai wani abu da ake wanda galiban a yau mu sai ka ji mutum yana cewa wannan aka yi shi ma ana iya samun microbe da wane ne da sauransu. Haka aka gama a rayuwarka a gidanku kuma ba microbe. Shine a da zaka isko iyaye za su nemi wani kwano ko wani kasko. Yanzu yau kana iya ɗaukar roba ka zuba mata ruwa, ƙadangaru za su iya zuwa su sha, tsuntsaye za su iya zuwa su sha. Allah kaɗai isin ladan za ka samu. A da ana yi ko? Amma yanzu ne ba a yi. To irin wannan Allah kaɗai san adadin dabbar da za ta sha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya noma to ba ƙaramin lada zai samu a wurin Allah. Abinda tsutsa ta ci, lada Allah zai baka. Abinda fara ta ci, lada Allah zai baka. Abinda tsuntsu ya ci, lada Allah zai baka. Annabi ce abin da ɗan adam ya ci, lada. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ma aka sata sai Allah baka lada. Ba fa an ce a sata don wani samu lada, amma ina gaya ma shine in ka aje shinkafar ka wani ya sata, Allah zai baka lada. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga ƙaramin abu ne, me tsuntsu zai ci? Abinda tsuntsu zai ci yana wuce cikin hannun mutum ne, amma ba maki a sanadiyar shi Allah ji ganka. Sannan kuma dawo ɓangare ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zamanin al'ummomin da suka gabata akwai matar da ta kama Musa mage kuliya ta ɗaure ta, bata bata abinci ba, kuma bata barta ita ta yi farauci bera da sauransu ta ci ba. A sandiyar haka yunwa ta kashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mata alƙawarin sai ya shigar da ita wuta.
Ka duba, to dan Allah idan wanda ya takura mussa saboda yunwa, mussa fa zai shiga wuta, to ina ga wanda zai takura dan adam? Ina ga wanda zai iya takura dan adam? Shi yasa kada ka rena aikin alheri ko da ya yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Zaka gaisa da dan uwanka musulmi, lokacin za ku gaisa kamar murmushi, Allah sai ya rubuta maka ladan wannan murmushi. Kaga aiki ne wanda nawa zaka shi? Babu. Lada ne yana nan, Allah ta'ala yana so bayi su samu lada, domin wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran kowa zuwa gidan aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa a cikin al'ummata sai ya shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sahabbai suka ce aljanna fa man ya aba, wa zai shiga? Annabi ya ce a ba wannan ba ne, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mini biyayya zai shiga aljanna. Biyayyan nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a abin da yake babba da abin da yake ƙarami, an ce Annabi yayi ya tabbata i. Wallahi wurin sa takalmi sai ka samu lada. Takalmi in ka zo sawa ka sa kafar dama, in ka zo huddawa ka hudda kafar hagu, haka Annabi yake, kuma lada Allah zai baka. Takalminka ne kana neman ina yake, Annabi ya ce kar ka yawo da takalmi ɗaya, shedan ne yake dawo da takalmi ɗaya. Ka nemi takalminka kana nema ɗaya ka samu, eh to ɗauki ɗayan ka riƙe a hannunka, ka yi ta yawo, in ka same sai ka haɗa sai ka sa. Yaro ne zai tuta daga gida da takalmi ɗaya, ka ce hudda babu kyau, ya riƙe takalmin ɗaya, ka samu ɗayan, eh to haɗa ka sa. Barci in ka tashi sai Allah baka lada, ba ka gaji ba, kana da buƙatar barci, amma sai Allah baka lada. Ta yaya? In ka zo ka yi addu'a, in son samu ne ma ka yi arwallah, sannan ka kwanta a gefenka na dama, bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah zan rasu, da sunanka zan rayu. Bi ma'ana almautu na annau, da sunanka zan yi barci, kuma ya Allah da izininka zan tashi. Domin adam in ya kwanta zarire ake, haka Allah ta'ala ya ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Abinci zaka ci, ka ci da hannun dama, kafin ka ci ka wanke hannunka, sunna ce, Allah sai baka lada. Ka ci da hannun dama, in ka tashi shi ka ci halal, ka ci da hannun dama, ka ci abincin da yake gabanka, sannan kada ka cika cikinka. Haka Annabi ya ci. A yau sai ka ji mutum yana ce a regime ne nake, a ba regime kake, sunna ce kake. Ka aje ta da sunan regime, ka ce Annabi ne ya ce, sai ka yi abin da sunan ibada, sai Allah ta'ala baka ladan. Amma akwai wanda in ya zo nan zai cika cikin shi, sai ka ji yana nemo mana abin da zai sauke mun shi, kai haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafsihi. In ka tashi ƴan ciyar na cikin ka, ɗaya cikin kashi uku abinci, ɗaya cikin kashi uku ruwa, ɗayan sai Annabi ya ce ka bar shi saboda lumfashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da Allah ya ce wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ɗaya daga cikin magabata ya ce jama Allahu tibba kullahu fi hadhihi al-aya. Ku ci ku sha, kada ku ƙetare iyaka. Malamai suka ce ku ci halal ku sha halal ba tare da kun cika cikin ku ba. Wala tusrifu shi ne ku ƙetare iyaka. Ɗaya daga cikin malamai ce Allah ya haɗa likitanci a cikin wannan aya gabaki ɗayan shi. Galibin duk cututtukan mutane a yau ne a ciki ne. Ka lura in mutum ya je yana jin nan yana kaza, ina yana kaza, likitan yana sai ce kar ka ci kaza. Haka ne? Ka je ka gani gwiwa ta da kyan nake tashi, sai ce kar ka ci kaza. Ciki ne ko ba ciki ba ne? Ciki ne. Kar ka sha kaza, ka nisanci abu kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, duka mene ne? Ciki ne. Wa kulu wa shrabu wa la tusrifu. Ina ba zan fahimta. Sai Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannati. Bismillah.
إن المتقين في جنات ونهر.
Allahu akbar.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Allahu akbar. Allah ce innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah a gobe kiyama, fi jannatin, suna cikin gidajen aljanna, wa nahar, sannan kuma suna da koramu da suke ni'imtuwa da su, fi maq'adi sidiqin. Malamai suka ce fi majlisi haqqin, fi maq'adi sidiqin, a wani mazauni na gaskiya, a majalisi na gaskiya, inda malikin, a wurin mamallakin komi shine Allah, muqtadir, mai iko akan komi. Innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah. Ya ke tsoron Allah shine yin abin da Allah yake so don neman yarda Allah, barin abin da Allah baya so don tsoron Allah. Duk wanda ya haka ya zama mai tsoron Allah.
Innal muttaqina fi jannatin, suna cikin gidajen aljanna. Wa nahar, sannan kuma suna da ƙoramu da za su amfana da su. Allah ta'ala ya ce mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin, sai ce wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, sai ce wa anharun min asalin musaffa. Masalul janna ay sifatul janna, sifar aljanna da Allah ya tanada wa masu tsoron Allah. Akwai ruwa lafiyayyen ruwa wanda baya canzawa, akwai madara a aljanna wanda ɗanɗanta baya canzawa, akwai ruwa mai sanyi. Sannan Allah ta'ala ya ce akwai ƙorama, kogi na giya irin ta aljanna wadda ba ta bugarwa. Sannan Allah ta'ala ya ce akwai kogi na zumuwa tatacciya a gidan aljanna. Da Allah a yau duk iya abin da za a kawo ana cewa wannan madara ce, natural ce, kaza da kaza, iya abin da za a kama ita dai a kofi, haka ne a wani bido. In an tara da yawa a kawo ta a bokiti, kaji mutum yana cewa mun sha har mun rage, a can ba an sha a gari a sha a rage. Kogi ne, kogi ne.
اللهم اجعلنا.
Anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Kogi kai iya naka ne ka ce lena cirar ko saniya ce aka tatsa ko a tatsa a tatsa a tara, shi ma dai in ya kwana biyu sai ya canza. Wancan kuma kogi ne na madara irin ta lahira ba irin ta duniya ba. Abdullahi da Abbas da yake bayani game da al'amarin neman lahira da ya zo fasara wa utubihi mutashabiha, sai ya ce babu wani abu da ke da kwai a aljanna wanda yake daidai da na duniya face sun hada siffa ce da kuma suna, amma ba ɗanɗano ba. Kaji ana magana akwai zumuwa ko? Yanzu wannan in ka sha ba kana ji har da wani cito zaka yarba, can ba ta da cito. Akwai tuffa, akwai kaza, akwai kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aljanna akwai ni'imar da ido bai taba ganin ta ba, kunne bai taba samun labarin ta ba, zuciya ba taba tana ta ba, sai an je za a gani. Allah ka kai mu mu gani. Sannan in aka je a yau ai akwai abin da zaka zo ka ce wannan kuma shiya ake sha ake ko ci ake, ba haka ba ne? A ba haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yan aljanna in aka zo shiga aljanna sun san gidajensu na aljanna sama da yadda suka san gidajensu na nan duniya. Ga mu a zaune a nan, ba wanda za a tashi kaji ya kira wani ce wani ne ho gidan nan ya bace ne, akwai wannan zance? Babu, kowa ya san gidansu a nan. Daga ka tashi ka san gidanka, in a kafa ne ka san minti nawa ke kai ka, in a mota ne ka san minti nawa ke kai ka, haka ne ko ba haka ba ne? Kowa ya sani. To annabi ya ce yan aljanna in aka zo shiga sun san gidajensu na aljanna sama da yadda suka san gidajensu na nan duniya. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce ala, annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi janna, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin. Akan wasu wani majalisi na gaskiya suna zaune, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muqsitina ala manabira min nur an yaminir Rahman wa kilta yadayhi yamin. Masu adalci suna kan wasu mimbari na haske a damar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin hannun Allah dama ne. Su ne masu yin adalci a hukunci, masu yin adalci akan iyalinsu, masu yin adalci akan duk abin da aka sanya a wurinsu. Dan Allah wanda aka ce yau yana zaune akan kujera, ai ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Ko taro aka ce ga kujera kowa ya zo ya zauna, sai aka ce za a je a gaban Allah suna kan mimbari na haske. A kodan da za a zo a hilin kiyama su kuma za a kawo musu mimbari na zinariya, suna zaune suna kallon ana ma wasu hisabi. Duk wanda aka ce dan kallo ne, ai ba da shi ake abun ba. Su ɗan kallo ne kawai, ana yi wa mutane hisabi suna kallo, ana yi wane wane ya je kaza, wane wane ya je kaza, wane wane ya je kaza, ana nan sai a zo a ce ku tashi ku kuma ku shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda zai kwankwasa. Hadisi ingantacce, mala'ika Ridwan ya ce wane ne? Zai ce ni ne Annabi Muhammad. Sai ya ce kai aka ce kar in buɗe wa kowa ya shiga kafin kai ka shiga. Sai ya buɗe. In annabi ya fara shiga, sauran annabawa suka shiga, sai ya zamanto farkon al'umma da za ta shiga aljanna ita ce al'umma Annabi Muhammad. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Nahnu al-akhiruna, mu muka zo daga ƙarshe, amma al-awwaluna mu ne na farko yawm al-qiyamati, a ranar tashin kiyama farkon masu shiga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun zo ƙarshen wannan sura, a nan ya kamata mu tsaya. Za mu tashi suratul Rahman a karatu na gaba.
Tambayoyi suna da yawa ne? To shikenan, sai mu tsaya akan haka, sai mu tashi a farkon sura karatu na gaba idan Allah kai mu za mu amsa tambayoyi. Abin da mu faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da kuskure Allah mu sarki ya fi mana. Allahumma amin. Wa alaikum salam. Idan mutum yana wannan yake tambaya cewa idan mutum ya isko liman yana huɗu ba ranar juma'a zai nafila? Sunna ne nafila. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana huɗu ba ya ga wani mutum ya zo ya zamna bai yi nafila ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal sallaita raka'atayn, kai sallah raka'a biyu? Sai ce a. Annabi ya ce kum fa salli, tashi kai. Sai Annabi yanzu wannan da shi yake, sai Annabi ya ga ka'ida wadda take amma da shi da ma wanda zai biyo baya. Annabi ya ce idza dakhala ahadukumul masjid fala yaq'udu hatta yarka rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shigo masallaci to kada ya zauna sai yayi nafila raka'a biyu. Kenan ko da ana huɗu ba mutum zai, ina ba za mu fahimta. Wallahu a'lam. Na'am. Wanda yake cewa shi mutum ne wanda yana tsoron Allah amma kuma yana yawan tunani game da al'amarin Allah, yayi yayi amma kuma abin ya gagare shi. Zaka ci gaba da addu'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan zai zo ma ɗayan ku ya ringa ce man khalaqa kaza, man khalaqa kaza, man khalaqa kaza. Shedan zai ringa tambayar ɗayan ku mu waya halicci abu kaza, waya halicci abu kaza, har ya zo ya ce wai Allah waya halicce shi. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya kai irin wannan tunani falyasta'iz billahi waliyantahi, ya nemi tsarin Allah kuma ya daina tunani. Ya za ka yi? Ka ce amantu billahi wa rusuli, amantu billahi wa rusuli. Ka yawaita faɗin wannan kalma, ko da wani abu ne na tunani daban ka shiga ka kama hira ko na abu makamancin haka, zai nisantar da kai daga wannan. Sannan duk lokacin da ka yi ibada, musamman ƙarshen dare ko kuma an kira sallah ka zo kai nafila, ka ɗaga hannu ka rinka roƙo Allah, ya Allah wannan tunanin da nake gami da kai Allah ka raba ni da shi. Babu abin da ya gagari Allah, sannan kuma Allah yana jin roƙon wanda ya roƙe shi. Bismillah. Wannan yake magana akan cewa ya sanya suseti ne sai shafa akan shi ba tare da ya arwalla ba. Ya sa suseti, haka yake nufi ko? To yanzu ya zai sallolin zai saki wanda ya yi su bayan wannan, domin a ƙa'ida sai kai arwalla kake sa suseti. Ina ba zan fahimta. Amma da zai ce ya yi sallah ne da wannan susetin, daga baya ya ga wata najasa a jikin shi ko wani abu, wannan sallar shi ta yi, domin wannan yana daga cikin abin da kuskure yake tafiya akai. Amma wannan ba kuskure ba ne, bai wanke wannan rukunin ba ne. Kenan sai ya sake wannan sallolin da suka wuce. Bismillah. Menene? Bismillah. To bari in shiga ta biyu. Cewa menene ƙa'idojin aikin 'yan agaji? Na shiga malawa. Amma magana da yake cewa wasu ana sallah suna tsaye ko kuma wasu hasso sarakoyi sun wuce su. Wannan idan ya saba ma ka'idodinsu a yi jakunan su akai. Wannan bai saba ma ka'ida ta musulunci ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kanshi idan ya zo yana aje wasu mutane a yanayi da ake ciki. Ina ba zan fahimta. Farkon aikin agaji a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka same shi. Akwai mutanen da Annabi yake warewa ko bulaguro ko wani abu, wani da wani su suke tsayawa bayan jama'a. In aka yi sansani kowa ya tafi, za a bar su a wurin su tabbatar da cewa sun taho da wannan. Haka ya faru lokacin da Ummuna Aisha aka zo aka wani sansani aka zauna, ta tashi domin ta je ta biya bukatunta ta dawo, ana zuwa aka ɗauki haudaji, abin da mata suke zama a kai na Larabawa, ana tsammani tana ciki, aka ɗora. Daga baya wannan ɗan agajin da ya tsaya jiran baya shi ya ganta ya ɗauko ta ya taho. Ina ba zan fahimta. Don haka idan mutane suka zamanto, kuma ku tambaye su za su ba ku labari, ba mutane ba ne ake wayewa wa'annan kullum su ba sa yin sallah, a rarraba ake, wa'annan su za su yi kaza, wa'annan su za su yi kaza. Sannan Idan mutane suka aje dukiyoyinsu, 'yan agaji suka zo suka tara, a sanadiyar kaga ɗan agaji hankalinka ya kwanta, ka zo kai sallah, ɗan agaji ɗaya da yake tsaye bai sallah ba yana iya samun lada sama da mutanen da suka yi sallah. Domin duk wanda zai zamanto a sanadiyar samun nutsuwar mutane, Allah ta'ala zai bashi lada sama da wannan. Shi yasa malamai suka sanya aikin agaji ƙarƙashin ribat. Wallahu a'lam.
Daidai. Halin da zai bai gwammaci mutuwa da
Magana kan cewa wani yanayi da mutum yake ciki, mutum ya fatan mutuwa kafin wani bala'i ya same shi. Asali cewa ake, ya Allah, idan ka kaddari fitina da bayinka, ya Allah ka karɓi raina kafin fitina ta same ni. Ba mutum ya roki mutuwa kai tsaye ba. Sannan magana akan cewa idan mutum rashin lafiya raɗaɗi ya mushi da ya fatan mutuwa, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta li durrin asaba. Ɗayan ku kai fatan mutuwa dan wani damuwa ko cuta da ta same shi. Fa in kana labudda fa'ila, in ya zama dole sai yayi, falyaqul, ga abin da zai ce, Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan li. Ya Allah, rayar da ni in rayuwa ita ce alheri gare ni. Wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Ya Allah, ka amshi raina in mutuwa ita ce alheri a gare ni. Allah shi ya san mai alheri. Ba mutum a'a zabi ne, bi ma'ana mutum zai roki Allah ne tare da baiwa Allah zabi. In alheri, in mutuwa ce alheri, ya Allah amshi raina. In kuma rayuwa ita ce alheri, ya Allah ba ni lafiya in ne suna in rayu. Ina ba zan fahimta. Tambayar shi ta ƙarshe.
Abin ta azumi kuma ya zo ba za ta yi ko bayan.
Wannan tambaya ce guda biyu, cewa ana binta bashi azumi. Wancan bashin azumi da ake binta juna biyu ne ko shayarwa ne ko kuma al'ada ce? To bata gayi ba. To sai mu ɗauka cewa juna biyu ne. In juna biyu ne, mace mai juna biyu da ta fara azumi ta kasa, ciyarwa ne za ta. Mace mai shayarwa wanda ɗanta baya shan nono, baya shan komi sai nono saboda ƙarancin shekarun shi, bai shan koda kunu ne, wannan lokaci ita ma ciyarwa za ta yi, ba magana ramuwa. Amma idan al'ada ce ta sa ta aje, wannan rama za ta yi, ba maganin ciyarwa. Wallahu a'lam. Na'am. Mutum ne yake fama da ciwon haƙori, an huda mai ɗaya, ɗayan kuma yanzu ya kamu. In yana arwala yana ganin jini yana zuba. Kamata yanzu ga azumi ya zo, ba zai taɓa mai azumi ba, kahin azumin ka je ka ga likita. Ita ce amsa. Yawwa, kafin azumin ya je ga likita. In ya ce a cire, a cire. In ya ce kuma a'a bai kai cirewa ba, wannan baya taɓa mai azumi. Wallahu a'lam. Menene hukuncin sallar niqabi? Idan mace tana inda maza suke, ya halatta ta yi sallar niqabi, amma in babu maza, babu ta fitina kai, hudda niqabi ake lokacin za a yi sallah, zama goshi zai taba tafi ko tabarma ko kuma inda mutum yake dora wannan yin shi. Ina ba na fahimta. Me tambaya ta biyu? Menene hukuncin buɗe Qur'ani ana kiyamul layl? Hakikanin gaskiya abin da fi dacewa shine ka aje, in dai ba kai kake yi ba, kawai ka saurari liman. Dan wasu zaka ga ma lokaci sai mutum ya ɗauki Qur'ani yana bin liman har ma shi yana karatu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da liman to karatun liman shine karatun shi. Bi ma'ana a karatu na bayyane kenan. Wannan ko sallar farilla ko ta nafila, in dai liman yana karatu kai kana ji, to abin da aka ce shine ka ja bakinka kai shiru. In zai zama kana buɗe wannan, zai zama to yanzu kai wani aiki ne kake ba bin liman ba. Ina fatan fahimta. Wallahu a'lam. Menene hukuncin liman ya buɗe kara Qur'ani yayi? An yi shi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummuna Aisha akwai wanda yake zuwa yana koyi, yana musu qiyamul layli, kasancewa bai haddace Qur'ani ba, ya buɗe yana karatu. Ina fatan fahimta. Wallahu a'lam. Alaihi salam. Tambaya ta kusa da ƙarshe.
Yaron shago.
Yaron shago.
Yana biyan kowane wata. Ya ta biyu kuma yake lai yana ma Allah yana yi kuma sai ya dawo. Shi ne ya ce yana iya rantsewa da zai koma wannan
Yaron shago ai yana aiki ana biyan shi, ya halatta a bashi zakka? Ya halatta. In aka zo cikin mutum takwas da ake hudda zakka ba su, shi ma sai a ɗauka a bashi, bi ma'ana cikin jinsin mutane, domin ba shi yake ciyar da shi ba. Wanda shari'a ta hana ka ba ma zakka shine wanda kake ciyar da shi. Ina fatan fahimta. Shi wannan tsakanin ku sai dai kyauta. Amma wanda ba kai kake, domin ai inda kai kake ciyar da shi baka bashi salar, tunda yana da albashi da kake mai duk wata, wanda yake nuna ba kai kake ciyar da shi ba. Ina fatan fahimta. Amma yaron gida, wani kanin ka, wani wane ne wanda kai kake ciyar da shi. Ina fatan fahimta. To wannan shine. Yanzu kaga wani kuskure da mutane suke, wani sai huda zakka ya ba ma matar abokin shi, alhali akwai mabukata a unguwar. Ina ba zan fahimta. Kuma abokin nashi mai hali ne, shi man ya huda zakka sai wannan shi ne ake cewa ruwa ya koma rijiya. Ka fahimta? Shi bai ba ta ba kai tsaye, amma ya ba ma matar abokin shi, shi ma abokin da ya hudo sai ba ma matar shi. Ina kai? Tsakaninsu ne suka yi. Ina ba zan fahimta. Amma sirikanka, wani kananka da yake da aure a gehe, ko kananka ne amma yana zaune gidan babanku, ba kai kake ciyar da shi ba, wannan duka na da zakka ka ba su, sai ya zama ka samu ladan zakka da ladan zumunci. Amma ba ana nufin ka keɓance zakka ka sai dangin ka kaɗai ba, wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Ina ba zan fahimta. Amma ana iya ɗauka daga ciki a ba su, ana iya ɗauka daga ciki a ba su. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam. Me da biyu? Mutum ne yake laifi yana tuba yana dawowa, wai ya halatta ya rantse da Qur'ani akan ba zai saki kuma bai halatta ba. Eh. Eh. Ya halatta mutum ya nafila bayan sallar magruba, ya halatta mutum ya nafila bayan sallar magruba. Akwai hadisi da Annabi ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, ana uku sai ya ce sallu qabla al-maghrib liman sha'a. Da haka ana yin sallah kafin magriba, ina ba za mu fahimta. Amma abin da ake buƙata a tabbatar rana ta faɗi, sai ya zama kenan an kira sallah. Dama ai ba a kiran sallah sai rana ta faɗi. Idan an kira sallah rana ta faɗi kenan kana yin nafila. Wallahu a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin ya Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu rasu ya Allah ka yafe musu. Idan rasu mu ta zo ka samu cika da imani, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi baki ɗaya. Bukatun mu na alheri ya Allah ka biya mana, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.